'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Albishir Islamic Medicine. Masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na Musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran larurori na yau da kullum. Yau insha Allahu ta'ala muna tafe da cikakken bayani ne game da littafin nan da muka wallafa mai suna Jagoran Mai Ruƙiyya. Littafi ne da muka wallafa shi domin koyar da yadda ake yin ruƙiyya a sauƙaƙe. Wato hanya mafi sauƙi da za ka iya kama aljani a jikin ɗan adam, ka yi masa addu'a kuma ka ba shi umarni ya fita daga jikinsa cikin yardar Allah. Za mu dinga kawo karatun wannan littafi a kyauta ta hanyar sanya muku shi a shafinmu na YouTube, tare da gudunmawar hotuna waɗanda za su taimaka muku wajen fahimtar dukkan abin da aka yi bayani cikin sauƙi. Ga kuma lambobin waya muna bayarwa domin wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani. Haka nan kana iya yin comment a ƙarƙashin wannan bidiyo ko dukkan bidiyoyinmu ka yi tambaya domin samun bayani da yardar Allah. Kai dai kawai abin da za ka yi, ka tabbatar ka yi subscribe a channel ɗinmu na YouTube, sannan ka danna like a ƙarƙashin wannan bidiyo, kuma ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ka samu bayani. Littafin Jagoran Mai Ruƙiyya ni ne na wallafa shi, wato Bashir Halilu Idris. Lambar wayata ita ce 08162600700 ko kuma 08134434846. Ba tare da ɓata lokaci ba, a halin yanzu zan karanta muku shafukan farko na wannan littafi, wato abubuwan da suke cikin littafin, karatuttukan da za mu karantar da ku a kyauta ba tare da mun karɓi kuɗinku ba. Haka nan ga wanda yake buƙatar mu sa shi a group na WhatsApp, wanda da zarar mun yi sabon bidiyo za mu tura masa link ya shiga YouTube ya kalla kai tsaye, zai iya yin comment a ƙarƙashin wannan bidiyo ya tura lambar wayarsa ko kuma ya bayani a bashi link da zai iya shiga cikin group ɗin a sauƙaƙe. Wannan littafi yana ƙunshe da abubuwa da yawa. Abu na farko, littafin yana ƙunshe da bayani akan menene aljani. A ƙarƙashin bayanin menene aljani mun kawo abubuwa da yawa. Na farko, mun yi cikakken bayani akan shin wa aka fara halitta, ɗan adam aka fara halitta ko kuma aljani? Sannan mun kawo bayani akan da me aka halicci aljanu, shin su ma an halicce su ne kamar yadda aka halicci mutane ko kuma sinadarin halittarsu daban ne? Tare da hujjoji daga ayoyin Alƙur'ani mai tsarki da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma maganganun malamai. Sannan mun kawo bayani akan shin aljanu ‘ya'yan Iblis ne ko kuma Iblis daban su ma jinsin aljanu daban ne. Sannan dai mun kawo bayani akan guraren zaman aljanu waɗanda suke da alaƙa da irin guraren da mutane suke zama da kuma gurare daban-daban waɗanda suke zama da ba su da alaƙa da mutane. A ƙarƙashin dai bayanin menene aljani, mun yi cikakken bayani akan irin nau'in abincin aljanu. Shin aljani na iya zuwa ya sa hannu ya ci abinci a kwanonka, ko ya ci ma abincin da ka bari a buɗe, ko kuma shin ba shi da alaƙa da irin abincin mutane? Shi ma dai akwai hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dama da suka yi bayani akan haka. In kun bi mu a hankali kuma za ku same su da yardar Allah. Sannan mun yi bayani akan addinin aljanu. Su ma dai aljanu mabiya addinai ne daban-daban. Za kuma mu kawo bayani cikin ayoyi da hadisai. A dai ƙarƙashin bayanin menene aljani, mun yi bayani akan a cikin aljanu akwai mutanen kirki, akwai kuma waɗanda ba mutanen kirki ba, kamar dai yadda Alƙur'ani mai tsarki ya yi bayani. Sannan kuma mun kawo bayani akan shin aljanu sun san gaibu? Wannan wani warkakken bayani ne wanda za mu yi shi Wanda mutane da dama suka daɗe suna tambaya a kai. Shin aljani zai iya gaya maka me zai faru gobe? Ko kuma aljani zai iya sanin abin da ya faru ko da baya wajen? Akwai cikakken bayani game da shin aljanu sun san gaibu ko kuma ba su sani ba. Abu na biyu shi ne mun kawo bayani akan rabe-raben aljanu. Amma rabe-raben aljanu sun kai aƙalla guda 29 waɗanda muka kawo a cikin wannan littafi. Idan mun zo karatunsa kuma za mu kawo muku rabe-raben aljanu sama da guda 29 ɗin ma, domin mun ƙara bincike mun sake samo waɗansu. Amma game da rabe-raben waɗannan aljanu, shi zan saka muku shi a ƙarshen wannan bidiyo. Saboda na taɓa yin wani bidiyo a baya, na yi cikakken bayani game da rabe-raben aljanu. Don haka idan kun saurari wannan bidiyo har ƙarshe, za ku ga rabe-raben waɗannan aljanu tare da taimakon waɗansu hotuna masu yawan gaske, waɗanda za su taimaka muku ku fahimci idan an ce da akwai aljani iri kaza ko mai siffa iri kaza, ku yi sauƙin ganewa. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu har zuwa ƙarshe da yardar Allah. Za mu tafi zuwa ga abu na uku, wato cututtukan aljanu ga ɗan adam. Da farko ma mun yi bayani akan shin aljani yana iya saka wa ɗan adam cuta a jikinsa, ko kuma aljani baya iya saka wa ɗan adam cuta a jikinsa. Sannan mun yi bayani akan ta inda aljani yake shiga jikin mutum da kuma inda yake fara dosa ya zauna. A cikin bayanin ne za ku ji ta kafofi da aljanu suke iya samun dama su shiga jikin ɗan adam ta hanya mai sauƙi, da kuma guraren da aljani yake dosa kai tsaye da zarar ya samu dama shiga jikin ɗan adam. Abu na huɗu da muka kawo a cikin wannan littafi shi ne mun yi bayani akan rabe-raben shafar aljanu ga ɗan adam. Domin za ka ga wani an tabbatar masa da cewa yana da aljanu a jikinsa, amma kuma sai ka ji yana cewa ai shi baya yin alama kaza da alama kaza. Da akwai rabe-raben shafar aljanu iri uku, wato akwai abin da ake cewa alhabɗu ko kuma a ce da shi arrabɗu. Sannan da akwai almassu, wanda shi kuma massu ɗin nan kashi uku ne. Akwai massun juz'iyyun, akwai massun kulliyun, akwai kuma abin da ake kira da suna at-taqrib. Shi arrabɗu shi ne a ga aljani yana make mutum, kamar wanda yake da alaƙa da farfaɗiya da sauran bugun aljani da aka iya sani kai tsaye. Shi ake kira da arrabɗu ko kuma a ce alhabɗu. Da akwai kuma almassu, shi kuma almassu shi ne shafa, wato aljani ya shafi wani ɓangare na jikin mutum. Shi ne kashi biyu, akwai massun juz'iyyun, wato aljani ya shafi wata gaɓa ta jikin mutum, kamar aljani ya shafar wa mutum ido, ko ya shafar masa ƙafa, ko ya shafar masa baki, ko ya shafar masa kunne, ko ya shafar masa hannu, ko wata gaɓa ta jikinsa, ta yadda zai zama ɗan adam baya iya sarrafa wannan gaɓa yadda ya kamata. Da akwai kuma massun kulliyun, wato ya zamanto aljani ya shafi kusan dukkan gaɓoɓin jikin ɗan adam, ya zama mutum baya iya sarrafa kowane ɓangare na jikinsa, sai ya zama mutum ya zama mai wata cuta tamkar mai paralyze, amma kuma cutar aljanu ce. Abu na uku kuma shi ne abin da ake cewa at-taqrib, wato ya zamanto cewa aljani yana iya zuwa jikin mutum amma ba shiga jikinsa yake yi ya zauna ba. Galibi akan same su ne ta hanyar sihiri, kamar idan ba a so mutum ya je kasuwa. Duk lokacin da ya doshi hanyar kasuwa sai aljani ya bi shi ya kaɗar masa da hankalinsa sai ya yi wani wajen. Daga nan shi ma aljanin ya kama gabansa. Idan kuma karatu ne ba a so mutum ya yi, to duka lokacin da ya nufi hanyar makaranta ko ya ɗauko littafi, sai aljanin ya zo ya sa masa kokwanto ko ya kaɗar masa da hankalinsa. Haka ma idan mace ce ba a so ta zauna a wani gida, da zarar tana cikin gidan sai aljanin ya zo ya tayar mata da hankali, sai ta fita sannan hankalinsa zai kwanta, sannan ita ma za ta samu nutsuwa. Wannan shi ake cewa wato at-taqrib, ma'ana kusantar da aljani yake yi wa ɗan adam ba tare da ya shiga jikinsa ba. Shi ma dai da akwai cikakken bayani idan mun shiga cikin karatun wannan littafi.
Abu na biyar a cikin wannan littafi shi ne akwai cikakken bayani game da yadda za a gane aljani ya shafi mutum. A matsayinka na mai ruƙiyya ko wanda za ka taimaka wa ɗan adam, ya kamata ma ka san cewa shin da gaske ne aljani ne ya shafe shi ko kuma wata cuta ce ta daban. Domin cututtukan aljanu galibi sukan yi kama da waɗansu cututtuka na zamani. Haka ma waɗansu cututtukan tsofaffi ko na zamani sukan yi kama da cututtukan aljanu. Ya kamata ka gane yadda ake iya tantance su domin kada a yi cuta daban magani daban. Abu na farko a cikin alamomin da ake gane aljani ya shafi mutum, da akwai alamomin ɓoye, sannan da akwai alamomin sirri, sannan kuma da akwai alamomin zahiri. Abin da ake nufi da alamomin ɓoye, wato waɗansu alamomi ne na cewa aljani ya shafi mutum, amma su waɗannan alamomi mara lafiyar ne kawai ya san su. Don haka sai ka yi masa tambaya ya yi maka bayani sannan za ka iya fahimtar cewa lallai akwai aljani a jikinsa, kuma in ba shi ba babu wanda ya san su. Misali, idan mutum na da aljani zai dinga yin mafarkai masu abin tsoro ko kuma ma ba masu abin tsoro ba. Amma dai da zarar ya gaya maka irin nau'in mafarkin da yake yi, kai za ka gane cewa lallai da akwai aljani a tare da shi. Akwai cututtuka irin su ciwon kai ko rashin bacci ko mutum ya dinga jin abu ne masa yawo a jikinsa, da dai wasu alamomi da dama da za mu yi bayaninsu idan mun shiga cikin karatun littafin. Sannan da akwai alamomi na sirri, su kuma alamomin sirri shi ne wanda ‘yan uwan mara lafiya suke tare da shi su ne suka san su. Ta iya yiwuwa ma shi mara lafiyar a karan kansa bai sani ba. Idan ya fito waje ko sauran gurin mu'amalolinsa kuma ba lallai ne mutane su gane yana da matsalolin aljani ba. Amma dai waɗanda suke tare da shi a gida suke mu'amala yau da gobe ko suke kwana guri ɗaya za su iya gane cewa lallai wane yana waɗansu abubuwa ba a hayyacinsa ba. Kamar misali a ce mutum yana magana idan yana bacci, ko kuma ana yin wani abu da shi ya zo ya ce shi bai yi ba, ko kuma yana ɗaukar waɗansu abubuwa da ba nasa ba, kuma shi kansa ba a cikin hayyacinsa yake ba. Galibi irin waɗannan alamomi sukan faru tsakanin mata da miji, ko tsakanin iyaye da ‘ya'yansu, ko kuma tsakanin ‘yan uwa, ko kuma tsakanin abokan kasuwanci da suke zaune a kanti ɗaya, kamar tsakanin maigida da yaransa. Shi ma dai da akwai cikakken bayani idan mun shiga cikin karatun littafin da yardar Allah. Sannan alamomin zahiri su ne alamomi na fili waɗanda kana ganin mutum kai tsaye za ka gane cewa lallai wannan mutumin da akwai aljani a jikinsa. Alamomin suna da yawa, idan mun shiga cikin karatun littafin za mu yi bayaninsu da yardar Allah. Amma misalinsu shi ne kamar ka ga mutum yana tafiya shi kaɗai yana magana, ko mutum shi kaɗai yana tafiya yana dariya, ko ma har ta kai ga mutum yana yin duka, ko mutum yana yawo cikin dauɗa da ƙazanta da dai sauran alamomi waɗanda da ka ga mutum a zahiri za ka gane da akwai aljani a jikinsa. Abu na shida a cikin wannan littafi mun yi cikakken bayani game da yadda ake yin ruƙiyya, ko kuma mece ce ma ita ruƙiyya ɗin kanta. Sannan mun yi bayani a kan matsayin ruƙiyya a addinin Musulunci. Za mu ji me Musulunci ya ce game da ruƙiyya, da akwai hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da akwai athar da aka samu daga sahabbai da kuma ayyukan manya-manyan malaman Musulunci da maganganunsu game da ruƙiyya, da kuma ma dai matsayin ruƙiyya ɗin a addinin Musulunci. Sannan kuma dai a ciki za mu kawo muku cikakken bayani game da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da kuma wasu manya-manyan malamai su ma sun yi ruƙiyya. Za mu kawo muku yadda ta kasance da kuma abubuwa da ya kamata mu dinga yin la'akari da su wajen gudanar da ruƙiyya ɗin. To abu na bakwai da wannan littafi ya yi cikakken bayani a kansa shi ne yadda ma ake aiwatar da ita kanta ruƙiyya ɗin. Shin idan za ka yi ruƙiyya, yaya ya kamata ka yi? Ta ina za ka fara kuma ta yaya za ka gudanar sannan ta yaya za ka ƙare? A ƙarƙashin bayanin yadda ake yin ruƙiyya, mun yi cikakken bayani a kan wanda ya kamata ya yi ruƙiyya. Mun kawo sharaɗan da ya kamata mutum ya cika kafin ya zamanto mai ruƙiyya.
Waɗansu bayanai ne da malamai suka yi, waɗanda misalinsu shi ne wanda zai yi ruƙiyya ya kamata ya zamanto musulmi ko kuma ya wajaba ya zamanto musulmi. Sannan kuma ya kamata aƙalla ya zamanto mutum ya san wani abu na Alƙur'ani, domin ayoyin Alƙur'ani ne ake karantawa da sahihan addu'o'i da suka tabbata daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai dai cikakken bayani idan mun zo karatun littafin. Sannan kuma mun yi cikakken bayani akan wanda ya kamata a yi wa ruƙiyya da wanda bai kamata a yi wa ruƙiyya ba. Domin kuwa ba kowane mai cutar aljani ake yi wa ruƙiyya ba, kuma ba kowane aljani ake cirewa ta hanyar ruƙiyya ba. Ba wai da zarar ka fahimci cewa mutum yana da matsalolin aljanu sai ka ce a yi ruƙiyya ba. Sannan ba kowane irin nau'in aljani ake yi wa ruƙiyya ba. Domin da akwai aljanin da sai ka yi ruƙiyya sau 100 bai ma yi magana ba. Kamar yadda muka ba da bayani a can sama cewa akwai aljanin da ba ma shiga jikin ɗan adam yake yi ya zauna ba. Kawai dai da ya ga mutum ya doshi hanyar makaranta ko wajen kasuwa ko wani guri da ba a so ya je, sai ya bi shi ya kaɗe masa hankali, shi ma ya gaba abinsa. Idan an kawo shi wajen mai ruƙiyya, sai ka kwana ka wuni ka ma shekara ka ne masa ruƙiyya, aljanin bai ma zo kun haɗu ba. Sannan kuma shi kansa mara lafiya, ba kowane irin mutum ne za ka kalle shi ka kama kunnensa kana masa karatun ruƙiyya ba. Za a iya kawo maka tsoho wanda jikinsa ya riga ya yi rauni, ko a kawo maka yaro ƙarami, ko a kawo maka mai wata lalura wadda take idan an ce za a tada aljani a jikinsa kuma jikinsa zai iya amsawa. To da akwai dai cikakken bayani wanda idan kun bi mu a hankali za ku same shi da yardar Allah. Sannan ƙarƙashin yadda ake yin ruƙiyya, mun yi bayani akan wajen da ya kamata a yi ruƙiyya a cikinsa da kuma wajen da bai kamata a tsaya a wajen ana yin ruƙiyya ba in dai ba da larura ba. Ya kamata gurin da za a yi ruƙiyya ya zamanto wani waje ne na musamman, domin kuwa aljanu sukan zo su raba wa mutum hankali. Kamar misali, idan a makarantar Islamiyya ko a makarantar boko ko a wajen taron mutane, sai wata yarinya ta tayar da aljani. To idan aka fara mata ruƙiyya a cikin taron mutane, sai ka ga ana ƙoƙarin cire mata aljani, sai a sake hangen wata mata ita ma ta faɗi. Ko ka samu a makaranta kusan dukkan aji yara sun tashi da aljanu, wani sa'in ma ka ga makaranta baki ɗayanta ta rikice. To irin wannan idan an samu wata mai matsalar aljanu, sai a ɗauke ta a fitar da ita daga cikin ajin a kai ta ofis ɗin malamai ko wani guri na daban inda sauran yara ba za su samu matsala ba. A matsayinka na mai ruƙiyya, idan kana yin ta ne a matsayin aikinka, to ya kamata ka samu wani waje na musamman inda za a gabatar da ruƙiyya, ba wani guri da zai dinga kawo maka kokwanto ba. Domin kuwa ko da wanda kake yi wa ruƙiyya shi kaɗai ne mai matsalar, idan gurin bai cika sharaɗan da ake buƙata ba, to aljanu da yawa za su zo su cika maka guri su dinga raba maka hankali kuma su yi ƙoƙarin ƙwace ɗan uwansu. Haka nan a cikin gurin da kake yin ruƙiyya, idan da akwai hotuna ko gumaka ko waɗansu abubuwa da aljani yake zama a jikinsu, to lokacin da kake gabatar da ruƙiyyar sai aljanin ya fita ya koma jikin wannan hoto ya maƙale. Don haka sai kai ta yin ruƙiyya ba tare da ya samu damar fita daga jikin mutum ba. Ko kuma a kawo maka mutum sai ka yi masa ruƙiyya ka cire masa aljani, sai kuma aljanin ya samu guri a ɗakinka ya zamansa abinsa, ya zamanto ka cire wa wani kai kuma ya dawo ɗakinka. Idan kun ci gaba da bibiyar wannan shafi namu, za mu kawo muku cikakken bayani akan yadda ya kamata gurin da za a yi ruƙiyya ya kasance. To a ƙarƙashin dai yadda ake yin ruƙiyya, mun kawo bayani akan yadda ya kamata a yi ruƙiyya, domin akwai salo daban-daban waɗanda aka samu daga manya-manyan malamai wajen gudanar da ruƙiyya. Misali wajen karatun ruƙiyya, shin za ka dinga karatu ne kana tofa wa mutum miyau a fuskarsa ko a jikinsa? Ko kuma za ka dinga karatu ne iskar bakinka na taɓa jikinsa? Ko kuma shin sauti kawai ake buƙata? Wanda za ma ka iya yin amfani da MP3 ne ko kuma wani abu wajen yin ruƙiyya, ko kuma a'a dole sai ya zamanto ga ka ga mutum. Shi ma dai da akwai cikakken bayani da yardar Allah. Sannan kuma akwai cikakken bayani akan shin in za ka yi ruƙiyya sai ka riƙe goshin mutum ko ɗan yatsan hannunsa ko na ƙafarsa, Ko zai zauna ne a gabanka, ko za ka zauna a bayansa ko a gefensa, ko kuma dai yaya ya kamata. Sannan akwai cikakken bayani akan shin in za ka yi wa mutum ruƙiyya sai ka sa bakinka a kunnensa ka ɗaga sauti da kyau, ko kuma yaya ya kamata ya kasance. Sannan dai a ƙarƙashin yadda ake yin ruƙiyya, cikin wannan littafi mun kawo cikakken bayani akan abubuwan da ake so a tanada idan za a yi ruƙiyya. Domin ruƙiyya hanya ce ta magani. Idan kuwa aka ce za ka yi wa mara lafiya magani, to dole da akwai waɗansu abubuwa da ya kamata ka tanada a matsayin kayan aiki. Kamar ruwa da za ka yi tofi a ciki na ayoyin Alƙur'ani mai tsarki, da kuma waɗansu magunguna da za ka ajiye a kusa da kai. Domin idan aljani ya ƙi bayyana ko ya baka matsala, da akwai abubuwan da za ka yi amfani da shi domin fitar da shi daga jikin ɗan adam. To a ƙarƙashin yadda ake yin ruƙiyya dai, a cikin wannan littafi na Jagoran Mai Ruƙiyya, mun kawo muku cikakken bayani game da ayoyin Alƙur'ani mai tsarki waɗanda ake yin ruƙiyya da su. Kamar dai yadda muka sani kuma muka kawo bayani a cikin littafin, Alƙur'ani mai tsarki dukkaninsa waraka ne, kuma kowace aya ko sura ta Alƙur'ani ana iya yin ruƙiyya da ita. Sai dai da akwai waɗansu ayoyi ko kuma waɗansu surori na musamman da suka zo a ruwaya cewa magabata sun yi amfani da su wajen karanta wa mara lafiya yayin ruƙiyya. Mun ware su na musamman domin gabatar muku da su a matsayin ayoyin da ake yin ruƙiyya da su na musamman. Amma dai dukkan abin da Allah ya hore maka na Alƙur'ani za ka iya karanta wa mara lafiya domin neman waraka. Sannan mun kawo addu'o'i na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ake yin ruƙiyya da su, da kuma wasu addu'o'i ingantattu na magabata waɗanda ake yi domin neman tsari daga sharrin aljanu ko kuma nemar wa mara lafiya tsari daga sharrin aljani ko karya sihiri. To abu na takwas da wannan littafi ya kawo bayani a kansa shi ne abubuwan lura masu muhimmanci yayin gabatar da ruƙiyya. Abu na farko, idan ka yi wa mutum karatun Alƙur'ani, da akwai waɗansu abubuwa da za su biyo baya a matsayinka na mai ruƙiyya ko a matsayinka na mai gabatar da ruƙiyya. Daga cikin abubuwan da za ka lura da su yayin gabatar da ruƙiyya shi ne, da akwai yadda za ka gane cewa aljani ya bayyana a jikin mutum bayan ka karanta masa Alƙur'ani mai tsarki. Da akwai waɗansu alamu da za ka gani, ka gane cewa lallai aljani ya bayyana a jikinsa ko kuma aljani bai bayyana a jikinsa ba. Sannan da akwai yadda za ka yi ƙoƙarin gane nau'in halittar aljanin da ya bayyana a jikin ɗan adam. Kamar dai yadda a ƙarshen wannan bidiyo za mu kawo muku cikakken bayani game da rabe-raben aljanu. To idan aljani ma ya bayyana a jikin ɗan adam, da akwai yadda za ka iya gane cewa wannan aljanin da ya bayyana a jikinsa aljani ne nau'i iri kaza. Dalili ko kuma muhimmancin sanin wannan shi ne, kusan kowane irin nau'in aljani da akwai hanyar da ake iya azabtar da shi idan ya yi taurin kai. Domin halittunsu kamar mutane ne, da akwai abin da idan ka yi wa wani mutumin zai azabta, da akwai kuma abin da idan ka yi wa wani mutumin ba zai azabta ba, sai ka yi masa wani nau'in azabar na daban. Shi ya sa kamar yadda muka sani, abincin wani gubar wani ne. Abin da za ka iya yi wa wani aljanin ya sha azaba ko ya sha wahala, wani aljanin ma idan ka yi masa sai ya maka dariya ko ya taya ka. Sai ka san yaya za ka yi shi ma ka azabtar da shi ko kuma ka tilasta masa barin jikin ɗan adam. Da akwai cikakken bayani idan kun biyo mu a hankali cikin karatun wannan littafi da yardar Allah. Sannan da akwai yadda ya kamata ka yi magana da aljani, da abin da za ka fara tambayarsa, da kuma abubuwan da za ka hana shi ya faɗa. Idan aljani ya bayyana, da akwai yadda za ka yi masa ya yi magana, sannan da akwai abubuwa masu amfani da ya kamata ka tambaye shi, da kuma akwai abubuwan da bai kamata ka tambaye shi ba. Sannan ko da shi ne ya yi yunƙurin yin bayani, ba za ka bar shi ya yi bayani ba. Yana da kyau ka tambayi aljani idan ya daɗe a jikin mutum ko kuma ya saka masa wasu cututtuka a jikinsa, da kuma waɗansu abubuwa da yake saka wannan mutum yana yi.
Amma dai kada ka bari hirarku ta yi tsawo sosai, domin bayani zai zo a nan gaba. Sannan kada ka ɓata lokaci ka ne masa tambayoyi marasa amfani, kuma kada ka bari aljani ya dinga faɗar sunayen mutane, yana cewa wane ne ya turo su, ko kuma ya dinga cewa ai dama suna tare da wance ma, sannan da akwai su a gida kaza, sannan da akwai su a jikin wane. Mafi yawa waɗannan abubuwa hirarraki ne da aljanu zai dinga yi domin ya ɗauke maka hankali daga aikinka, ko kuma ya haɗa ka fitina da mutane, ko ya ƙara rikita lalurar mara lafiya. Amma dai da akwai cikakken bayani da za mu kawo idan mun zo wannan gaɓa a karatun littafin da yardar Allah. Sannan a ciki da akwai bayani akan yadda za ka mu'amalanci aljanin da yake kafiri ne da kuma aljanin da yake musulmi ne. Idan aljani musulmi ne, za ka yi masa nasiha da sunan Allah, ka tsoratar da shi aikin da yake yi, ka nuna masa aikin da yake yi ba daidai ba ne ba. Idan kuma aljani kafiri ne, abin da za ka fara masa shi ne ka yi masa nasiha, ka bijirar masa da musulunci, ma'ana ka nemi ya musulunta. Domin idan kafirin aljani ya yarda ya musulunta, to abu ne mai sauƙi da ka ce masa ya bar jikin mutum zai fita ba tare da ka sha wahala ba. Idan kuma musulmi ne, idan ka yi masa nasiha da tsoron Allah, galibi yakan haƙura ya fita. Idan kuma ya yi taurin kai kasancewarsa musulmi ko kafiri, sai kuma ka san yadda ya kamata ka mu'amalance shi kamar yadda za mu yi bayani nan gaba. To dai a cikin abubuwa masu muhimmanci da mai ruƙiyya zai lura da su, mun yi bayani akan yadda za ku yi alƙawari da aljani akan ba zai sake dawowa jikin mara lafiya ba bayan ya amince ya fita. Da akwai abubuwa da za ka sa shi ya faɗa, ɗauki alƙawari da Allah cewa ba zai sake dawowa jikin wannan mara lafiya ba, sannan ba zai bar masa cuta a jikinsa ba, kuma ba zai sake turo masa waɗansu aljanu ba, sannan ba zai dinga bibiyarsa ba. Sannan mun yi bayani akan yadda za ka sallami aljani ya fita daga jikin mutum. Ma'ana idan aljani ya amince zai bar jikin mutum, ba kawai ce masa za ka yi ya tafi ba. Domin da akwai aljanin da dama ba don Allah ya yarda zai tafi ba. Ya sha wahala ne ya zaɓi gara ya fita akan ya mutu. To idan ka ba shi dama ya fita, zai iya fita ta inda zai iya cutar da mara lafiya. Misali, wani aljanin idan ka ce masa ta ina zai fita, sai ya ce maka zai fita ta inda ya shigo, ko kuma ya ce maka zai fita ta ido ko ta kunne ko ta baki ko ta gaba ko ta baya ko ta ƙafa ko ta ciki ko dai ta wani guri. Akwai dai cikakken bayani da muka yi akan yadda ya kamata ka bai wa aljani dama ya fita daga jikin mara lafiya. Sannan daga cikin abubuwan lura masu muhimmanci da mai ruƙiyya ya kamata ya kula da su shi ne, da akwai cikakkun alamomi da muka yi bayani akan yadda za ka gane da gaske ne aljanin ya fita ko kuma yana nan bai fita daga jikin mara lafiya ba. Domin kuwa da akwai aljanin da za ka yi alƙawari da shi akan ya fita daga jikin mara lafiya, sai ya maka alƙawari ya ce ya fita kuma ba zai kuma dawowa ba. Alhali yana nan bai ma tafi ba. Sai ka sallami mutum ya tafi, alhali aljanin ne ke tafiya a jikinsa. Akwai waɗansu alamomi da muka yi bayani wanda za ka gane cewa lallai da gaske ne aljanin ya fita, da kuma yadda za ka gane cewa mutum ya dawo daidai, da kuma waɗansu abubuwa da za ka iya umartar mara lafiya ya yi domin ka tabbatar da cewa yana cikin hayyacinsa. To abu na tara da wannan littafi ya yi bayani a kai shi ne, da akwai wasu manyan sirrika yayin gabatar da ruƙiyya. A matsayinka na ƙwararren mai ruƙiyya, ya kamata a ce aƙalla ka san wasu ko kuma dukkan waɗannan abubuwa masu muhimmanci domin ya taimaka maka wajen gudanar da aikinka. Wato daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mai ruƙiyya ya sani shi ne, na farko, yadda za ka tsare kanka lokacin da za ka tafi wajen wanda za ka yi wa ruƙiyya. Domin kuwa idan aka zo aka yi kiranka, aka ce ga wani bawan Allah aljani ya buge shi, ko ga wata matsala a wani guri wanda ya kamata ka je ka taimaka. Na farko ya kamata kai da kanka ka san wane tsari ya kamata ka yi wa kanka domin kada aljani ya tare ka a hanya ko kuma kada ya buge ka a hanya kafin ka ƙarasa wajen da za ka je domin kai taimako. Ai ko da 'yan sanda ne aka ce musu ga wata matsala a wani guri wanda ya kamata su je su kai taimako. Abu na farko da suke fara yi shi ne yaya za a yi su kansu su samu dama su isa wannan waje lafiya. Kuma sai sun tanadi kayan aiki kafin su tafi, sun kuma ɗebi ƙwararru.
Kai ma da akwai kayan aiki da ya kamata ka tafi lokacin da za ka je yaƙi da shaiɗanun aljanu, da kuma hanya da ya kamata ka bi wanda za a je lafiya a dawo lafiya da yardar Allah. Sannan da akwai bayani akan yadda za ka yi wa wajen da za a yi ruƙiyya ɗin tsari, don kada wasu aljanun su shigo su rikita maka lissafi. Kamar dai yadda muka yi bayani a can baya cewa da akwai muhalli da ya kamata a gurin za a yi ruƙiyya. To idan ta kama za a yi ruƙiyya a wani waje wanda ba irin nan ba, ko da ma nan gurin ɗin ne dai, da akwai addu'o'i da ya kamata ka yi a gurin domin idan akwai waɗansu shaiɗanun su gudu, da kuma kada wani aljanin ya samu dama ya shigo ya ƙwace wanda kake yi wa ruƙiyya ɗin ko kuma ya rikita maka lissafi. Sannan da akwai bayani akan yadda za ka yi wa mutanen da suke wajen tsari ko kuma addu'o'i na tsari domin kada aljanin ya fita daga jikin mara lafiya kuma ya shiga jikin wani. Musamman idan ka je gidan mutane za ka yi ruƙiyya ko a makaranta ko kuma a wani waje na daban, sai mutane su zo kusan su 10 ko 20 su cika gurin, wani sa'in ma ka ga har da mata da ƙananan yara, kuma kai ta ba su umarni su fita ko kuma su yi shiru amma su ƙi. Wanda a dalilin hakan aljanin yana iya fita daga jikin mara lafiyar ya koma jikin wani, ko ya shiga jikin yaro ko ya shiga jikin wani mutumin a wajen. Akwai addu'o'i da za ka yi wanda insha Allahu aljanin idan ya fita ba zai iya samun damar shiga jikin wani daga cikin mutanen da suke gurin ba ko kuma cikin waɗanda suke taya ka aiki. Bayan kai ka yi wa kanka addu'a kuma ka yi wa gurin da za a yi wa wajen addu'a kenan. Sannan kuma da akwai ayoyin da ake karantawa domin kamo aljani. Akwai waɗansu ayoyi da malamai suka jarraba cewa muddin ka karanta wa mara lafiya waɗannan ayoyi ko kuma surori, to in dai akwai aljani a jikinsa da yardar Allah sai wannan aljani ya bayyana. Domin kuwa da akwai aljanin da yana zaune a cikin jikin mutum, za ka yi ta yin karatu ko ka yi ta yin ruƙiyya sai ya ƙi bayyana, ko kuma ya bayyana amma baka gane cewa ya bayyana ba, ƙarshe ma sai ka ce ba lalurar aljani ba ce ba, ko ka ce aljanin ya gudu, ko kuma ka ce aljanin bai bayyana ba. Alhali dai ya bayyana ne ta wata siga da kai baka iya ganewa ba. To da akwai dai bayani wanda muka yi yadda za ka gane cewa aljani ya bayyana a jikin mutum, ko da ya bayyana da bayyananniyar alama ko kuma da ɓoyayyiyar alama. Sannan da akwai ayoyin da ake karantawa domin ɗaure aljani da kuma yadda ake ɗaure shi ɗin. Wani sa'in idan kana yin ruƙiyya sai kuna cikin yin magana da aljani sai ka ga fit ya fita ko ka ga ɓat ya ɓace ya bar ka da mara lafiya. Sai kawai ka ga mutum ya dawo hayyacinsa, sannan ka dawo kai ta yin karatun aljanin ba zai dawo ba, shi kenan ya ranta a nakare ya gudu ya bar ka. Duk sanda za a sake dawowa wajenka kuma ba zai zo ba. Sai an koma gida ya je ya dinga fitinar mara lafiya. Da akwai ayoyi da ake karantawa waɗanda idan aljani ya bayyana ka karanta masa su, to da yardar Allah wannan aljani ba zai iya fita daga jikin mara lafiya ba sai ka ba shi umarni. Sannan kuma da akwai hanyoyi da ake bi wanda za ka riƙe aljani ko ka ɗaure shi a jikin mara lafiya ba tare da ya samu damar kuɓucewa ba, har sai ka gama tambayarsa kuma ka ba shi umarni sannan zai fita. Sannan dai a cikin waɗannan sirrika masu muhimmanci da muka kawo wanda ya kamata mai ruƙiyya ya san su, da akwai yadda ake dukan aljani da wajen da ake duka da kuma abin da ake yin dukan da shi. Wanda wannan yana daga cikin abin da yake rikitawa waɗansu lissafi cewa ta ya za a iya dukan aljani a jikin ɗan adam. Sannan kuma yana daga cikin abin da yake baiwa waɗansu masu ruƙiyya ɗin matsaloli cewa suna yin duka ba bisa ƙa'ida ba. Shi dukan aljani da akwai ainihin gurin da ake duka a jikinsa, da akwai kuma abin da ake yin dukan da shi da kuma yadda ake yin duka. Na farko dai idan za ka daki aljani a jikin ɗan adam, to ya zama wajibi sai ka fara ɗaure aljanin tukuna. Domin ba aljani ba ko da dabba ce ko mutum, babu wanda zai iya saka maka ido yana gani ka ɗaga hannu ka dake shi ba tare da ya kauce ba. Don haka dole sai ka ɗaure shi. Sannan abu na biyu, ana dukan aljani ne a tafin hannu kawai ko kuma a tafin ƙafarsa. Amma ba a ɗaga bulala ko a dinga kifawa mara lafiya mari. Abin da ake yi, ana iya yin duka ne a tafin hannu kaɗai ko kuma a tafin ƙafa. Sannan kuma ana yin dukan ne da bulala kawai ko kuma da hannu.
Za ka iya riƙe hannun mara lafiya ka daki tafin hannunsa domin aljanin ya azabta, ko kuma ka riƙe babban ɗan yatsan ƙafarsa sai ka daki tafin ƙafarsa. Sannan kuma ba a yin dukan da idan an gama yin ruƙiyya jikin mutum zai nuna masa alamar cewa an dake shi. Ma'ana ba mummunan duka ake yi wanda zai iya yi wa mutum rauni ba. Da akwai dai cikakken bayani, idan mun zo za ku ji shi da yardar Allah. Sannan dai a ciki mun kawo bayani akan ayoyin da za ka karanta domin tilasta wa aljani ya yi magana. Wani aljanin zai bayyana ga shi ƙiri-ƙiri kana ganinsa, sai ya dinga maka kwatance-kwatance da sunan shi kurma ne, ko kuma ya nuna ba zai magana ba saboda tsabar taurin kai, ko kuma ka dinga tambayarsa yana ƙunduma maka ashar, a maimakon ya baka amsar abin da ka tambaye shi. To da akwai hanyoyi da ayoyi da za ka karanta wa aljani domin ya yi magana da yardar Allah. Sannan dai mun kawo bayani akan waɗansu ayoyi da za ka dinga karanta wa mara lafiya domin ƙona aljanin da yake jikinsa ko kuma azabtar da shi. Domin da akwai aljanin da zai yi magana ɗin, amma sai ya gaya maka cewa ba zai fita ba, ko kuma duk abin da za ka yi masa sai dai ka yi. Wannan yana buƙatar ka karanta masa waɗansu ayoyi waɗanda idan ya ji karatunsu zai azabta. Domin idan ya ji wahala a ƙarshe ya amince cewa zai fita, sai kuma ka haɗa masa da nasiha. Akwai ayoyi da dama da addu'o'i da malamai suka jarraba suka ga cewa lallai waɗannan ayoyi aljani yana azabta idan an karanta masa su. Su ma mun kawo su, za ku ji su idan mun zo karatun wannan littafi da yardar Allah. Sannan a ciki dai ya kamata ka san yadda za ka kwance aljani bayan ka ɗaure shi. Domin kuwa idan ka ɗaure aljani, ko da ka ce masa ya fita ba zai iya fita ba. Wani kuma da zarar ka ce masa ya fita shi kenan zai fita. To amma dai za ka kwance aljani ne idan ka yi amfani da wani abu ka ɗaure shi, ko kuma ka karanta masa ayoyi, ko kuma ka riƙe masa wata gaɓa a jikinsa wadda ba zai iya fita ba, sai ka sake shi. Sannan mun yi bayani akan yadda za ka taimaka wa aljani ya fita daga jikin mara lafiya idan ya ce ba zai iya fita ba. Domin kuwa ana samun aljani da yake shi kansa bai san yaya aka yi aka saka shi a jikin mara lafiya ba. Musamman aljani da aka tura shi jikin mara lafiya ta hanyar asiri. Kasancewar bai san yadda aka yi aka saka shi ba, haka ma bai san yadda zai yi ya iya fita daga jikin mutum ba. Irin wannan aljani ya kamata ka taimaka masa domin ya samu damar fita. Wani sa'in kuma ana samun aljani da yake yaro ne ƙarami, ba shi da wayon da zai iya fita daga jikin mutum. Wani sa'in kuma ana samun aljani ya sha baƙar wahala sosai ta yadda jikinsa ya yi rauni. Idan ma ka ce ya fita daga jikin mara lafiya ba zai iya fita ba sai ka taimaka masa. Shi ma dai mun yi cikakken bayani akan hanyoyin da za ka bi domin ka taimaka wa aljani ya fita daga jikin ɗan adam da yardar Allah. To abu na 10 da wannan littafi na Jagoran Mai Ruƙiyya ya kawo bayani a kansa shi ne abubuwan da za ka yi bayan ka yi wa ɗan adam ruƙiyya an tabbatar da cewa aljani ya bar jikinsa. Akwai abubuwa aƙalla guda biyu da ya kamata ka yi. Abu na farko shi ne abubuwan da za ka sa mutum ya yi a lokacin da aka cire masa aljani a jikinsa. Za ka ba shi umarni aƙalla ya yi alwala, sannan da waɗansu abubuwa da za ka umarce shi. Sannan kuma da akwai abubuwan da za ka umarci mutum ya dinga yi yau da kullum bayan an cire masa aljani, musamman idan an fahimci dalilin da ya sa aljanin ya shiga jikinsa. Za ka gaya masa ya kiyaye abu kaza da abu kaza, sannan kuma ga abubuwan da ya kamata ya dinga yi. Su ma dai mun kawo su kuma akwai cikakken bayani a kansu. Abu na 11 da littafin Jagoran Mai Ruƙiyya ya tattara shi ne magunguna. Ma'ana magunguna waɗanda ya kamata mai ruƙiyya ya dinga amfani da su wajen taimakawa marasa lafiya. A ciki da akwai sunayen magungunan da ya kamata a yi amfani da su kafin a yi ruƙiyya da kuma bayan an yi ruƙiyya. Kamar yadda na faɗa, ya kamata ya zamanto kana da waɗansu makamai ko kuma kayan aiki waɗanda da zarar an ce ga mara lafiya su za ka ɗauka ka tafi da su. Da akwai kuma magunguna da ake amfani da su lokacin da ake tsakiyar ruƙiyya, domin idan aljani ya yi taurin kai ko kuma ya ƙi fita, za a ba shi ya sha, Ko a shaƙa masa, ko a shafa masa, ko kuma a yi masa turare da su. Sannan kuma da akwai magunguna da za a bai wa mara lafiya ya dinga amfani da su lokacin da ake yi masa ruƙiyya. Ta iya yiwuwa ana masa ruƙiyya bayan kwana uku uku ko sati ɗai-ɗai ko ana masa kullum. To da akwai magunguna kuma da zai dinga yi tafiya gida yana amfani da su. Sannan kuma bayan an yi wa mutum ruƙiyya an cire masa aljani, akwai buƙatar a haɗa masa magunguna waɗanda zai ci gaba da amfani da su da kuma addu'o'i. Dukkaninsu dai mun kawo cikakken bayani a kansu. Abu na 12 shi ne da akwai batun kammala wannan littafi, ma'ana abubuwan da suka zo a ƙarshen wannan littafi. Abu na farko dai mun yi bayani a kan cewa aljani ba abin tsoro ba ne, don haka ya kamata mai ruƙiyya ya samu ƙarfin zuciya da dakiya, kuma ka ƙarfafa wa ‘'yan uwan mara lafiya cewa lalurar da take jikinsa ba abin tsoro ba ne ba. Sannan shi ma ka yi masa bayani kada ya sa tsoro a ransa domin aljani ba abin tsoro ba ne. Da akwai ayoyi da hadisai da sauran maganganu na malamai da sauran bayani da za mu kawo wanda za su tabbatar da cewa Allah ne kaɗai abin tsoro, don haka aljani ba abin tsoro ba ne ba, kada ka ji tsoron ko zai iya cutar da kai domin ba ya iya yin komai sai da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan dai a cikin kammala littafin mun yi bayani akan cewa sihiri gaskiya ne a Alƙur'ani da hadisi, ma'ana da gaske ne ana yin sihiri, da gaske ne ana iya tura wa ɗan adam aljani domin ya cutar da shi, amma dai hakan ba sa faruwa sai da izinin Allah, kuma mun yi cikakken bayani a kai za ku ji shi da yardar Allah. Sannan kuma mun yi bayani akan cewa shin da gaske ne an yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sihiri kuma ya kama shi? Shi ma dai da akwai hadisai da malamai suka kakkawo suka yi bayani akan hakan. To abin lura dai a baki ɗaya shi ne ko da ka karanci yadda ake yin ruƙiyya, to yana da kyau ya zama an taɓa yin ta a gabanka ka gani, aƙalla kenan, ko kuma ya zamanto ka zauna da waɗansu waɗanda suke yin ruƙiyya kana taimaka musu wajen aiki har kai ma ka zo ka ƙware. Da akwai ruƙiyoyi waɗanda ni na gabatar da su a kaina a cikin wannan shafin namu na YouTube. Idan ka duba Halal TV Hausa kai searching a YouTube za ka gan su. Na ɗora sun kai aƙalla guda 30 waɗanda na yi wa mutane daban-daban ruƙiyya da kuma yadda muka gabatar da ruƙiyyar. Idan kun duba a wannan shafin namu za ku ji su da yardar Allah. In kuma ka duba baka gani ba, to ka yi comment a ƙarƙashin wannan bidiyo, sai mu tura maka link wanda za ka shiga ka gani, ka saurara, ka ji yadda ake yin magana da aljani da yadda ake fitar da shi daga jikin ɗan adam da yardar Allah. Kada ku manta, sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Albishir Islamic Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na Musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran lalurori na yau da kullum. Lambar wayata 08162600700, da akwai kuma 08134434846. Muna yin ruƙuya kuma muna ba da magunguna na Musulunci da magunguna na gargajiya akan abin da ya shafi matsalolin aljanu da sauran larurori da suke damun ‘yan adam. Ana iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi ko kuma a zo cibiyarmu kai tsaye domin ganawa da mu. Kamar yadda na yi muku alƙawari, a haɗe da wannan bidiyo zan saka muku ainihin bidiyo da na yi a can baya wanda yake bayani akan rabe-raben aljanu. Ku dai ku bibiye mu a hankali, ga cikakken bayanin zan kawo muku in haɗa shi da wannan tare da hotuna da za su taimaka muku domin fahimtar rabe-raben waɗannan aljanu.
Da akwai nau'i na farko da muka ɗauka waɗanda ake kira da jinnu ɗayyar. Jinnu ɗayyar yana nufin aljanu masu fuka-fuki waɗanda suke tashi sama. Waɗannan nau'in aljanu masu fuka-fuki waɗanda suke tashi sama, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su a cikin hadisi, inda ya ce aljanu nau'i uku ne. Da akwai nau'in masu fuka-fuki waɗanda suke tashi sama, sannan da akwai waɗanda suke halittarsu ta macizai ce da kuma karnuka.
Sannan kuma da akwai nau'in aljanu waɗanda suke zama a nan gurin su tashi su koma zuwa wani waje. Jinnu ɗayyar su nau'in halittu ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su da siffa irin ta tsuntsaye ko kuma nau'in dabbobi masu tashi sama. Don haka suna da fuka-fuki, suna kuma yawo a cikin sararin samaniya. Waɗannan aljanu idan suka shafi ɗan adam, da akwai abubuwa da dama da yake iya gamuwa da su a rayuwarsa, dangane da irin mafarke-mafarke da zai dinga yi da kuma rashin zama waje ɗaya da kuma waɗansu abubuwa makamantan haka. Da akwai abubuwa kusan guda 15 da ɗan adam zai fuskanta idan nau'in jinnu ɗayyar suka shiga jikinsa. Saboda haka ku biyo mu a hankali, ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu. Za mu kawo cikakken bayani akan jinnu ɗayyar. Amma dai yanzu ga wasu daga cikin nau'in irin hotunan waɗannan aljanu mun sanya muku. Nau'in aljani na gaba da za mu kawo bayani a kansa shine jinnul gawwas. Su jinnul gawwas nau'in aljanu ne waɗanda suke zaune a cikin kogi ko kuma a cikin tekuna, ma'ana aljanu da suke zaune a cikin ruwa. Halittar su irin halittar sauran halittun cikin ruwa ne, sai dai kuma su aljanu ne. Sannan suna iya shiga jikin dabbobin da suke cikin ruwa. Irin waɗannan nau'in aljanu waɗansu mutanen sukan kira su da suna ‘'yan ruwa ko kuma a ce mai kilago. Waɗannan aljanu Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani game da irin nau'insu lokacin da yake bayani akan irin nau'in aljanu da ya yi wa Annabi Sulaiman alaihi salam baiwa da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani inda ya ce daga cikin aljanu da akwai waɗanda suke yi wa Annabi Sulaiman nutso a cikin ruwa, kuma suna yin waɗansu ayyukan bayan ma wannan. Wannan su ne jinnul gawwas, kamar yadda Alƙur'ani ya ce: wa minash shayaɗini man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalik wa kunna lahum hafizin. In Allah ya yarda za mu kawo muku cikakken bayani game da nau'in waɗannan aljanu da suke yin nutso a cikin ruwa, suna ɗebo wa Annabi Sulaiman kayayyakin amfani da Allah Maɗaukakin Sarki ya adana a ƙarƙashin teku, da kuma nau'in zuriyar waɗannan aljanu da yadda ake gane su. Amma dai idan kuka yi wa waɗannan hotuna kallon tsanaki, za ku fuskanci aƙalla wani abu da yake da alaƙa da irin waɗannan nau'in aljanu, wato jinnul gawwas. Da akwai mafarkai da sauran waɗansu abubuwa da ɗan adam zai dinga fuskanta idan nau'in waɗannan aljanu na jinnul gawwas suka shafe shi, kamar mafarkin ruwa ko mafarkin an shiga cikin ruwa da dai makamantansu, ko kuma yin jiri idan an zo shigewa ta inda kogi yake. Amma dai za mu kawo cikakken bayani a kansu. Za ku ga mun rubuta jinnul gawwas, ma'ana aljanu mazauna cikin ruwa. Nau'i na uku na aljanu da za mu kawo muku bayani a kansu su ne jinnu tabaddul. Su jinnu tabaddul waɗansu nau'in aljanu ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su suna daɗewa a duniya, su yi shekaru da yawa ba su mutu ba. Irin waɗannan nau'in aljanu jinnu tabaddul suna daga cikin nau'in aljanu da suke daɗaɗɗu a cikin duniya, wanda har waɗansu ma suke ɗauka cewa kamar waɗannan aljanu ba sa mutuwa. Shi yasa har ya zuwa yanzu da akwai mutanen da suke tunanin cewa aljanu ba sa mutuwa. To amma zancen gaskiya shine aljanu suna mutuwa. In Allah ya yarda wata rana za mu kawo muku cikakken bayani game da shin aljanu suna mutuwa ko kuma ba sa mutuwa. To su jinnu tabaddul abin da yasa ake kiransu da wannan suna shine idan suka tsufa suna iya dawowa yara su ci gaba da rayuwarsu. Sukan daɗe sosai a duniya ba su mutu ba. Idan mun zo yin cikakken bayani a kansu, za ku ji yadda waɗansu malamai suke ganin cewa ma jinnu tabaddul ba za su mutu ba har sai ranar tashin alkiyama. Ma'ana suna daga cikin nau'in aljanu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa Iblis alkawari cewa ya jinkirta musu mutuwa Har sai ranar tashin alkiyama. Kamar yadda dukkan muminai sun yi imani cewa shaiɗan Allah Ta'ala ba zai ɗauki ransa ba sai duniya ta ƙare baki ɗaya. Shi yasa waɗansu ma suke ganin su ma jinnu tabaddul ba za su mutu ba sai tare da kakansu ko kuma lokacin da duniya ta zo tashi baki ɗaya. Idan muka zo yin cikakken bayani game da jinnu tabaddul, in Allah ya yarda za ku ji cikakken ƙarin bayani a kansu da yadda ɗan adam zai iya ganewa idan sun shafe shi, da kuma waɗansu mafarkai da sauran al'amura da sukan iya saka wa ɗan adam idan sun haɗa alaƙa da shi. Nau'in aljani na huɗu da za mu kawo muku bayani a kansa shi ne jinnul adfal. Su jinnul adfal waɗansu nau'in aljanu ne da suke shiga jikin ƙananan yara. Shi ya sa ma ake ce musu jinnul adfal. A wani yaren na Larabci kuma akan ce Ummul adfal, ma'ana uwar yara. A tarihin Hausawa da kuma gargajiyar waɗansu ƙabilu sun yarda cewa da akwai wata aljana mai suna Ummul Adfal, ko a ce uwar yara, ko Ummu Subiyan, ko dai wani suna makamantan haka, wadda takan iya zuwa ta ɗauki jariran mutane ta ba su nono ko ta shayar da su idan uwa ba ta kula da ɗanta ko kuma ba ta yi masa addu'a. Waɗannan nau'in aljanu da suke shafar ƙananan yara su ake kira da jinnul adfal. Shi ya sa ma a hadisi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan dare ya kusanto ko kuma yamma ta yi, to ku rufe ƙorunanku ko kuma abubuwan da kuke amfani da su kamar tukwane da sauran kayayyakin zube-zuben amfani. Sannan ku kame yaranku, ma'ana ku samar musu gurin zama na musamman ku kawwame su. Domin a daidai lokacin shaiɗanu suke yaɗuwa suna yin yawo. Amma idan lokacin ya shige sai ku ƙyale su su ci gaba da harkokinsu. Wannan a ma'anar abin da hadisin yake karantarwa kenan. Amma idan muka zo yin cikakken bayani game da waɗannan nau'in aljanu, za mu kawo cikakken hadisin da yardar Allah. Za ku ji bayani game da shin aljanu suna shafar ƙananan yara ko kuma ba sa shafar su. Irin waɗannan nau'in aljanu ana kiransu da suna jinnul adfal. Nau'in aljani na biyar da za mu kawo bayani a kansa shi ne nau'in aljani da ake cewa jinnul bakam ko kuma a ce masa jinnul saƙam. Shi jinnul bakam ko kuma jinnul saƙam mafi yawa aljani ne da yake shiga jikin mutum ta hanyar asiri ko kuma wani dalili na musamman. Amma dai abin da yasa ake ce musu jinnul saƙam saboda suna sa wa ɗan adam rashin lafiya mai zafi. Waɗannan nau'in aljanu galibinsu dama aljanu ne da suka riga suka tsufa, ba su da sauran rayuwa mai amfani, jikinsu ya riga ya gaji, sai su nemi guri su zauna. Waɗansu daga cikin nau'in aljanun nan kuma rashin lafiya ce take kama su, ba su da yadda za su yi, ko kuma suna da wata tawaya wadda ba za su iya morar rayuwarsu ba. Bokaye da sauran matsafa masu yin mugayen asirai ga mutane sukan je su samo irin waɗannan nau'in aljanu, sai su yi amfani da hanyar bokanci sai su saka su a jikin mutum. Dukkan wannan rashin lafiya da aljani yake fama da ita sai ya zamanto ɗan adam shi ma yana fama da larura makamanciyar wannan. Galibi kuma aljanin yana da rauni sosai ta yadda ba zai iya fita daga jikin mutum ba ko da an tilasta masa ta hanyar magunguna da sauran hanyoyi. Shi yasa ake kiransu da suna jinnus saƙam ko a ce musu jinnul bakam. Wasu ma daga cikinsu ko magana ba sa yi idan an yi wa ɗan adam ruƙiyya. Wasu kuma sai dai su mutu yayin ruƙiyya, amma ba za su iya fita daga jikin ɗan adam ba. Irin waɗannan nau'in aljanu za mu kawo muku cikakken bayani a kansu in Allah ya yarda. Sannan kuma za mu yi bayani game da Yadda ɗan adam zai ji a jikinsa idan nau'in waɗannan aljanu sun shafe shi ko kuma an tura masa su ta hanyar asiri. Domin wani aljanin daga cikinsu ba asiri ake yi da shi ba. Idan ya ji rashin lafiya ta yi masa yawa ne ya rasa yadda zai yi, sai ya nemi jikin ɗan adam ya faɗa, domin ta nan ne shi ma zai ɗan dinga samun sauƙi-sauƙi a rayuwarsa. Nau'in aljanu na shida da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu da ake cewa jinnul jalab wa tahdir. Abin da ya sa ake ce musu jinnul jalab wa tahdir, saboda aljanu ne da suke so ko da yaushe ya zama suna kasancewa tare da ɗan adam. Amma mafi yawa waɗannan aljanu mutum ne yakan jawo wa kansa su ba tare da ya sani ba. Misali, idan mutum yana yin wata waƙa wadda aka yi waƙar don a yabi aljanu ko don a yi musu kirari, kamar waƙoƙin 'yan bori da sauran waƙoƙi na maguzawan Turai waɗanda suke ambatar shaiɗanun aljanu a cikin waƙoƙinsu suna yi musu kirari tare da neman taimakonsu. To idan mutum ya zo yana maimaita irin waɗannan waƙoƙi, aljanu za su ji ana yi musu kirari, don haka za su zo jikinsa su zauna. Ko kuma idan mutum yana yawan yin karance-karance game da rayuwar aljanu da guraren zamansu da sauran abubuwa da suka shafe shi. Hakanan idan mutum yana yin ruƙiyya ko yana ba da magunguna da suka shafi larurori irin na aljanu, irin waɗannan aljanu sukan zo gurinsa, wasu da niyyar su cutar da shi, wasu kuma za su zo da niyyar su ma suna so su zauna tare da shi domin su taimaka masa ya dinga bayar da magungunan mugayen aljanu. Irin waɗannan aljanu jinnul jalab wat tahdir, da akwai waɗanda suke raɓar ɗan adam da kyakkyawar niyya, da akwai kuma azzalumai masu raɓar ɗan adam da mummunar niyya. In Allah ya yarda, idan mun zo bayani akan nau'in waɗannan aljanu na jinnul jalab wat tahdir, za mu kawo cikakken bayani game da yadda mai ruƙiyya da sauran masu ba da magungunan aljanu za su tsare kansu daga sharrin waɗannan nau'in aljanu, da kuma shawarwari game da waɗanda sukan haddace waƙoƙi irin na Indiya waɗanda ake yi wa gumaka, da sauran waƙoƙi na maguzawan Turai da suke yi domin roƙar aljanu da shaiɗanu, da ma waƙoƙi da ake yin su da Hausa kamar waƙoƙin 'yan bori da sauran waƙoƙi da ake yi domin neman taimakon aljanu. Idan mutum yana yin su, lallai aljanu za su shiga jikinsa, sai dai idan ya kiyaye kuma yana neman tsari a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Nau'in aljanu na bakwai da za mu kawo muku bayani a kansu su ne jinnul gubar. Idan aka ce gubar a Larabci, ana nufin ƙura kenan. Waɗannan nau'in aljanu da ake kira da jinnul gubar waɗansu aljanu ne da suke yawo a cikin iska. Kamar yadda wasu musamman daga cikin ƙabilun Hausawa suka ɗauka cewa su aljanu iska ne ma gabaki ɗayansu. Sai dai kuma ba dukkan aljanu ne suke a matsayin iska ba, kamar dai yadda kuke jin bayani yanzu. Waɗansu suna nau'in waɗansu halittu ne daban. To su waɗannan aljanu da ake kira da jinnul gubar su ne ainihin halittarsu iska ce, kuma suna yawo a cikin iska, suna yawo a cikin ƙura. Irin waɗannan nau'in aljanu idan sun yi ƙungiya sun taho a guje, za ka iya ganin ƙura ta tashi kuma ta tsaya a guri ɗaya tana hajijiya tana juyawa. Waɗansu mutanen mazauna ƙauye ko waɗanda suke zaune a guraren da suke da sarari sosai suna iya ganin yadda wannan iska idan ta taho take iya yin ɓarna, ko kuma su ga yadda take hajijiya tana jujjuyawa tare da yin fatali ko kuma fatattaka dukkan abin da ta gamu da shi. Za mu kawo muku cikakken bayani game da irin yadda wannan iska take ko kuma yadda waɗannan nau'in aljanu suke waɗanda ake kira da jinnul gubar. Amma dai idan kun kalli waɗannan hotuna, aƙalla za ku fahimci waɗansu abubuwa dangane da su. Nau'in aljanu na takwas da za mu kawo muku bayani a kansu su ne jinnul hayyat.
Ma'ana nau'in aljanu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su a kan siffa ta macizai. Irin waɗannan nau'in aljanu, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a kansu, inda a cikin hadisi ya ce, lallai aljanu an halicce su ne a kan nau'o'i guda uku, daga cikinsu da akwai masu fuka-fuki da suke tashi sama, sannan kuma da akwai waɗanda suke a cikin siffofi na macizai da kunami, sannan kuma da akwai waɗanda suke zama a guri su tashi su canza waje. Wannan hadisin ya zo ne da kalmar cewa da akwai waɗanda suke a kan halittu irin na macizai da kunami, yayin da wani hadisin kuma ya ce akwai waɗanda suke a kan nau'o'in halittu na macizai da kuma karnuka. To kowanne dai da akwai, kuma akwai ƙarin bayani idan mun zo yin bayani game da waɗannan nau'in aljanu da suke a siffar macizai. Su waɗannan nau'in aljanu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, mafi yawansu suna zaune ne a cikin ramuka da kuma tsofaffin gidaje. Kamar dai yadda ka san macizai suna zama suna rayuwa a gurare da suke suna da nisa daga inda ɗan adam yake. Ko kuma idan ya zamanto inda suka samu guri tsohon guri ne, to sukan iya samun mafaka su zauna. Shi ya sa ma idan mun zo bayani a kansu, za mu ji umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ya hana yin gaggawar kashe maciji idan an same shi a cikin gida, har sai an ba shi izinin ya tafi. Idan an ba shi izini ya tafi bai tafi ba, to sai a kashe shi domin shaiɗani ne. Akan kuma iya samun aljanu masu siffar macizai waɗanda suke aljanu ne na amana, suna zaune cikin gidajen mutane amma ba sa cutar da su. Sai dai a shawarce bai kamata ɗan adam ya zauna da maciji a cikin gidansa ba, in dai ba shi ne ya ajiye maciji mara dafi ba. Lallai a ba shi umarni ya tafi ko kuma a kashe shi. Amma dai da akwai cikakken bayani game da irin nau'in mafarkai da waɗansu alamu da ɗan adam zai dinga ji a jikinsa idan nau'in waɗannan aljanu sun shafe shi, waɗanda ake kira da suna jinnul hayyat. Nau'in aljani na tara da za mu kawo bayani a kansa shi ne aljani da ake kira da jinnu sihir, ko kuma a ce masa khadimu sihir. Da ka ji an ambaci sihir a cikin sunansa, lallai ka san cewa nau'in aljani ne da yake shiga jikin ɗan adam ta hanyar sihiri. Irin waɗannan aljanu galibinsu 'yan jagaliya ne waɗanda ba su da aikin yi. Suna zaune kawai suna jira wani boka ya ba su umarni su je su cutar da ɗan adam, ko kuma wani oga daga cikin manya-manyan shugabanninsu na aljanu. Wasu kuma daga cikin waɗannan nau'in aljanu, aljanu ne azzalumai waɗanda yake sun iya yin asiri su da kansu, kuma za su iya yi wa ɗan adam asiri domin su cutar da shi. Kamar yadda muka sani cewa ɗan adam yana iya yin asiri domin ya cutar da ɗan uwansa, to haka aljani ma yana iya yin asiri domin ya cutar da ɗan adam. Wato idan aljani ya jarraba shiga jikinka amma bai samu nasara ba, to zai iya yi maka asiri domin ya sanya maka cuta a jikinka. Sai dai idan mun zo yin bayani game da waɗannan nau'in aljanu na asiri, za mu kawo ayar Alƙur'ani inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin cewa da asiri da masu yin asiri ba sa iya cutar da kowa sai idan Allah ya ƙaddara cewa wannan cutar dama za ta samu mutum. Saboda haka akwai ƙarin bayani a kansu da bayani mai faɗi, ku dai ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu, za ku ga mun kawo bayani a kansu da sunan jinnu sihir, ma'ana aljanu waɗanda suke yi wa ɗan adam asiri ko kuma ake haɗa aikin asiri da su. Nau'in aljani na 10 da za mu kawo bayani game da shi shi ne nau'in aljanu da ake kiransu da suna jinnul maƙabir. Su jinnul maƙabir aljanu ne waɗanda suke zaune a cikin maƙabarta.
Idan muka zo yin faɗaɗɗen bayani game da nau'in waɗannan aljanu, za ku ji yadda waɗansu malamai suka yi bayani cewa kowane ɗan adam Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi tare da wani aljani a tare da shi ko kuma wani shaiɗani, sannan kuma da akwai wani mala'ika a tare da shi. Shi wannan shaiɗanin shi ne wanda yake zuga ɗan adam akan ya yi aikin saɓo. Shi kuma mala'ika shi ne wanda yake ƙoƙarin taimakawa ɗan adam domin ya yi aikin biyayya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan mala'ika da wannan shaiɗani dukkaninsu ba za su rabu da jikin ɗan adam ba sai lokacin da ɗan adam ya mutu. Shi mala'ika zai zama shaida game da ɗan adam akan abubuwan da ya aikata na alkhairi. Shi kuma shaiɗanin, idan ɗan adam ya mutu aka binne shi a kabarinsa, to sai ya hau kan kabarinsa ya zauna. Babu inda za shi, shi ya samu gurin zama kenan domin abokin rayuwarsa ya mutu. Har sai an tashi alƙiyama sannan za su yi baran-baran. Shi shaiɗani a kai shi wuta, shi kuma mutum a yi masa hukunci gwargwadon irin aikin da ya aikata a duniya. Shi ya sa ma waɗannan malamai suka kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki inda yake ba mu labari a ranar tashin alƙiyama cewa ma'abocin mutum zai zo sai ya ce masa, ya Ubangiji, ba ni ne na sa shi ya yi maka girman kai ba, shi ne ya je ya kasance a cikin ɓata mabayyani. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kada ku yi jayayya a gabana, domin na riga na gabatar muku da hujjoji. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a kama mutumin da ya yi aikin saɓo tare da shaiɗaninsa a jefa su jahannama. Idan muka zo bayani game da waɗannan nau'in aljanu, za mu kawo cikakkiyar ayar ba ma'anarta ba. Sannan in Allah ya yarda za ku ji cikakken bayani da malamai suka yi game da waɗannan nau'in aljanu da suke zaune a maƙabarta. Haka nan ma malamai suka ce idan aljani yana so ya cutar da abokin gabar wanda yake tare da shi, sai ya zo masa a mafarki da siffar wannan mutumin. Ko da mutumin ya mutu, to aljanin na iya zuwan maka a mafarki da siffarsa ya dinga baka tsoro saboda ya san ka yi rashin zaman lafiya game da abokinsa. Kuma waɗannan nau'in aljanu malamai suka ce su ne nau'in aljanu da Dujal zai yi amfani da su a ƙarshen duniya. Idan ya zo sai ya ce wa mutane ai yana rayar da matattu. Don haka sai ya je kabarin mutum ya nuna shi ya ce mutumin ya tashi. Sai wannan aljani da yake cikin kabarin sai ya fito da siffar wannan mutumin, tunda dama ya riga ya san shi. Sai ya fito a matsayin cewa wannan mamacin ne ya tashi. Amma a zahirin gaskiya mamacin nan bai tashi ba. Za mu kawo muku cikakken bayani game da su in Allah ya yarda. Ku dai ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu kuma ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Sannan ku dinga tura irin waɗannan bidiyoyi masu ma'ana da muke ɗorawa ga 'yan uwanku domin su ma su amfana. Nau'in aljanu na 11 da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu da ake kira da suna Khadimul Hammam. Khadimul Hammam da yaren Hausa waɗansu sukan kiransa da suna sarkin ƙazamai. Daga jin hammam ka san cewa ban ɗaki ake nufi kenan a harshen Larabci. Waɗannan nau'in aljanu su suna zama ne a cikin ban ɗaki da cikin datti da cikin ƙazanta. Ban ɗakin kowane gida da akwai su. Kuma idan ka shiga ba ka yi addu'a ba ko kuma ka yi kuskure ka faɗi a kansu, za su iya cutar da kai. Hakanan waɗannan nau'in aljanu masu suna Khadimul Hammam, galibinsu ko kuma dukkansu ba musulmai ba ne ba. Ƙazamai ne masu zama suna kallon tsaraicin mutane waɗanda suka shiga banɗaki domin biyan buƙata. Kuma abincinsu da abin shansu da gurin zamansu dukkansu ƙazanta ne kuma a cikin ƙazanta. Shi ya sa ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu addu'a idan za mu shiga banɗaki. Sai ka ce, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ithi. Ma'ana, ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin dattin maza da dattin mata.
Ma'ana datti maza su ne mazajen aljanu da suke cikin banɗaki, da kuma datti mata da suke cikin banɗaki, ma'ana waɗannan nau'in shaiɗanu. Waɗannan nau'in aljanu galibinsu ko kuma dukkansu ƙazamai ne, kuma ba sa sallah. Idan mutum ya yi kuskure ya faɗi a banɗaki ko ya taka su ko bai yi addu'a ba, za su cutar da shi. Da akwai alamomi da ɗan adam zai gane cewa lallai waɗannan aljanu suna tare da shi, kamar daɗewa a cikin banɗaki da kuma samun wata nutsuwa da ni'ima idan mutum ya shiga banɗaki, ya zauna kawai yana tunani ba tare da yana aikata wani abu mai amfani ba, ko kuma mutum ba zai samu nutsuwa ba sai ya shiga banɗaki ya zauna. Da akwai mafarke-mafarke da sauran alamomi na ƙazanta da ɗan adam zai dinga yi a jikinsa ko da ba a san ransa ba, idan waɗannan nau'in aljanu sun faru da shi. Amma dai za mu kawo cikakken bayani game da su da yardar Allah. Idan kun ci gaba da bibiyan mu, za ku samu bayani a kansu. Nau'in aljanu na 12 da za mu kawo muku bayani a kansu su ne nau'in aljanu da ake kira da suna Ummarul Baiti, ma'ana aljanu mazauna gida. Waɗannan nau'in aljanu da ake kira da Ummarul Baiti nau'in aljanu ne da suke zaune a cikin gidajen mutane. Kamar yadda kusan kowa ya yi imani cewa kowane gida da akwai aljanu a cikinsa. Ta iya yiwuwa aljanun shaiɗanu ne ko kuma mutanen kirki ne. Mai yiwuwa suna cutarwa ko kuma harkokinsu suke yi ba sa cutar da mutanen gidan. Kamar yadda a cikin Alƙur'ani mai tsarki cikin Suratul Jinni Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani cewa su waɗannan aljanu a cikinsu da akwai muminai da akwai kafirai. Sannan da akwai mutanen kirki da akwai kuma waɗanda suke ba mutanen kirki ba ne ba. Saboda haka aljanun da suke zaune a cikin gidajen mutane ta iya yiwuwa su dinga yin waɗansu abubuwa da za a gane cewa lallai gidan nan da akwai aljanu a cikinsa. Ta iya yiwuwa kuma ya zamanto harkokinsu kawai suke yi ba tare da suna cutar da mutanen gidan ba. Galibi aljanu Ummarul Baiti aljanu ne da suke asalin gurin kafin a gina gida dama a wajen suke a zaune. Saboda haka idan an zo an yi gini a gurin sai su ci gaba da zama kuma su zauna tare da mutanen gidan. Waɗansu kuma ana tura su wani gida idan ana so a rusa gidan ko a hana mutanen gidan zaman lafiya. Sai a sami irin waɗannan aljanu sai a tura su gidan domin su dinga damun mutane. Su ma dai ana kiransu da suna Ummarul Baiti ko kuma a ce Amirul Baiti idan ya zamanto aljani ne guda ɗaya. Da akwai waɗansu alamu da yawa da ɗan adam zai dinga fuskanta idan da akwai nau'in waɗannan aljanu a cikin gidansa, kamar jin tafiya ko jin motsi ko jin sallama ko jin jifa da sauran abubuwa da za a dinga canja musu guraren zamansu a cikin gida. Za mu kawo cikakken bayani a game da su in Allah ya yarda. Matuƙar dai kun ci gaba da bibiyan mu, za ku samu cikakken bayani a kansu da sauran hujjoji da bayanai da malamai suka yi a game da su. Nau'in aljanu na 13 da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu waɗanda ake kira da suna Jinnul Ƙarin. Su Jinnul Ƙarin waɗansu aljanu ne waɗanda suke kowane ɗan adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta yana tare da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su a cikin hadisin da Nana Aisha ta rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani ɗan adam face Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa shi da abokinsa cikin aljanu. Sai Nana Aisha ta ce, har kai ma ya Rasulallahi? Sai ya ce, har ni ma ina da shi, amma ni Allah ya taimake ni ya musulunta. Irin waɗannan nau'in aljanu kowane ɗan adam yana tare da su, kamar dai yadda muka ɗan kawo bayani game da jinnul maƙabir, ma'ana aljanun maƙabarta. Wannan aljani duk inda ka sa ƙafarka shi ma zai saka tasa, duk inda kake kuma yana tare da kai. Sannan ba zai bar ka ba sai lokacin da ranka ya fita daga jikinka. Daga nan sai ya koma kan ƙabarinka ya zauna. Shi kenan ya zama jinnul maƙabir, ya zama aljani mazaunin maƙabarta. Amma dai lokacin da kake rayuwa yana tare da kai, shi ake cewa jinnul ƙarin, ma'ana aboki na aljani. Wanda wannan aljani zai iya kasancewa musulmi ne, zai iya kasancewa shaiɗani ne.
Zai iya kasancewa fitinanne ne, zai iya kasancewa aljani ne mai son zaman lafiya. Galibi dai ɗabi'ar ɗan adam tana tasirantuwa da ɗabi'ar wannan aljani. Idan mun zo yin cikakken bayani game da shi, za ku ji cewa kowane irin nau'in ɗan adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta yana da irin wannan nau'in aljani a jikinsa, hatta ma annabawa da sauran mutanen kirki. Ma'ana dai komai sahihancin ɗan adam, Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa shi da wannan aljani shaiɗani, wanda a koda yaushe yake ziga ka domin ka saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai idan Allah ya tsarkake ka, sai ya zamanto cewa shaiɗanin baya samun cikakken tasiri a kanka. Nau'in aljani na 14 da za mu kawo muku bayani game da shi shine nau'in aljani da ake kira da ifritun minal jinni ko kuma ifritul jinni. Su aljani ifritai wato nau'in aljanu ne da suke Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su da azababban ƙarfi. Aljanu ne masu ƙarfi, aljanu ne kuma masu kuzari, kuma aljanu ne masu son yin bajinta. Irin waɗannan nau'in aljanu da ake kira da ifritun minal jinni, Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Amma idan mun zo yi muku bayani game da nau'in ifritai, za mu kawo muku cikakkiyar ayar da Allah Ta'ala ya ambata a kansu. Amma dai lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu kissar Annabi Sulaiman tare da matarsa Bilkisu kafin ya aure ta, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa wani daga cikin ifritai na aljanu ya nemi Annabi Sulaiman ya ba shi dama domin ya ɗauko masa gadon Nana Bilkisu ya kawo masa. Amma dai Annabi Sulaiman bai ba shi dama ba, sai ya bai wa wani mutum daga cikin jama'arsa. Irin waɗannan aljanu suna da azababban ƙarfi, sannan kuma ba kowane irin nau'in aljani ne yake ifritu daga cikin nau'in aljanu ba. Amma dai za mu kawo muku cikakken bayani game da su da ayoyi da suka ambace su in Allah ya yarda. Nau'in aljani na 15 da za mu kawo muku bayani game da shi shi ne nau'in aljani da ake kira da shaiɗanun marid ko kuma shaiɗanun marid. Su irin waɗannan aljanu nau'in aljanu ne da suke suna da taurin kai sosai da sosai. Aljanu ne waɗanda suke suna da taurin kai sosai da sosai, sannan aljanu ne waɗanda suke ba sa jin nasiha. Galibinsu ko kuma dukkansu kafirai ne, waɗanda zuciyarsu ta ƙeƙashe kuma ta bushe, ba sa musulunta, ba sa yarda su bauta wa Ubangijinsu. Irin waɗannan nau'in aljanu Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma dai za mu kawo muku cikakken bayani da ayoyi da aka ambace su idan mun zo yin bayani na musamman a kansu. Ku dai ku danna subscribe, ku ci gaba da bibiyar channel ɗinmu, za ku samu cikakken bayani insha Allahu ta'ala. Amma dai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su da suna Shaiɗanun Marid, a wani guri kuma da suna Shaiɗanun Marid. Ma'ana dai aljanu ne da suke aljanu masu taurin kai. Nau'in aljani na 16 da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu da ake kira da sariƙul jinni. Su sariƙul jinni, daga ji an ce sariƙ da Larabci, ka san ana nufin ɓarawo kenan. Sariƙul jinni nau'in aljanu ne waɗanda suke suna satar kayan mutane. Idan ka ajiye abinka sai ka nema ka rasa. Wani sa'in kuma ana yi wa ɗan adam asiri a tura masa su domin su dinga yi masa ɗauke-ɗauke game da kayayyakin amfaninsa ko kuma kuɗaɗensa. Irin wannan nau'in aljanu, idan mun zo yi muku cikakken bayani game da su, za ku ji cewa wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa wani daga cikin sahabbansa ajiya ko kuma gadin kayan abinci. Sai wannan sahabi mai suna Aba Hurairah radiyallahu anhu sai ya zo ya ga wani mutum yana ɗibar wannan kayan abinci. Sai ya kama shi ya ce, sai na kai ka wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan mutum ya ba shi haƙuri. A rana ta biyu da rana ta uku ma mutumin ya sake dawowa, kuma dukka wannan sahabi ya kama shi. Ya sake cewa sai ya kai shi. Sai wannan mutum ya ba shi haƙuri, sannan ya ba shi wasu addu'o'i ya ce ya dinga karantawa.
Bayan nan sai da ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan da ka gani shaiɗani ne. Kuma addu'ar da ya baka addu'a ce ta gaske, amma fa shi maƙaryaci ne. A cikin bayanin wannan hadisi, malamai sun tabbatar da cewa wannan mutumin da ya gani aljani ne, ba mutum ba ne ba. Amma dai za mu kawo muku cikakken bayani da kuma maganganun malamai a kai insha Allahu ta'ala. Waɗannan nau'in aljanu su ake kira da sariƙul jinni, ma'ana aljanu da suke satar kayan mutane. Wani sa'in mutane da suke son sai sun yi kuɗi dare ɗaya sukan nemi irin waɗannan aljanu su haɗa kai da su domin su dinga zuwa suna sato musu kuɗaɗen mutane ko kuma kayayyakin amfani suna kawo musu. A ƙarshe sai a yi kashi mu raba, wato a raba, aljani ya ɗauki nasa, shi ma mutum ya ɗauki nasa. Nau'in aljani na 17 da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu da ake kira da sariƙus sam'i, ma'ana nau'in aljanu ne su ma ɓarayi. Sai dai waɗannan aljanu ba kuɗi suke sata ba. Aljanu ne waɗanda suke suna ƙoƙarin hawa sama domin su sato maganar mala'iku su zo su gaya wa bokaye. Irin waɗannan nau'in aljanu da akwai ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai masu yawan gaske a kansu. Cewa bayan an koro shaiɗan daga sama, an ba shi dama yakan hau sama ya zazzagaya a cikin mala'iku kuma yana jin abubuwan da suke faɗa. Don haka sai ya zo ya dinga gaya wa mutane cewa rana kaza abu kaza zai faru. Sai su ɗauka cewa aljanu sun san gaibu. Bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka hana shaiɗanu hawa sama kwata-kwata. Saboda haka sai suke yin dabara da niyyar cewa sai sun hau sama ko ta ƙarfin tsiya ne domin su dinga jin maganganun da mala'iku suke faɗa cewa rana kaza abu kaza zai faru. Rana kaza za a haifi wane, rana kaza wane zai mutu. Sai su zo su dinga gaya wa mutane da sunan cewa sun san gaibu. Irin waɗannan nau'in aljanu idan suka tashi suka tafi domin su je su jiyo maganganun mala'iku a sama, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko wani tauraro yana harbin su yana ƙona su. Irin waɗannan aljanu su ake kira da sariƙus sam'i. Za mu kawo ayoyi da yawa a kansu da hadisai da kuma maganganun malamai game da su. Ma'ana aljanu da suke hawa sama domin su sato maganan mala'iku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wani sa'in idan suka hau saman suka jiyo ko da kalma guda ɗaya ne, wanda ya fara jiyowa sai ya ƙara ƙarya guda 10 sai ya gaya wa na kusa da shi. Shi ma na kusa da shi sai ya ƙara ƙarya guda 10 game da abin da suka ji sai ya gaya wa na kusa da shi. Daga nan daga nan har wannan magana ta zo wajen boka cewa rana kaza za a yi kaza. Shi ma boka sai ya ƙara ƙarairayinsa sai ya gaya wa mutane. Wato idan boka ya gaya maka abubuwa guda 10, idan an yi sa'a sai a samu guda ɗaya a ciki ya zama gaskiya. Shi kenan sai mutane su manta da wancan guda taran su ɗauki wannan guda 10. Su ce ai dama wane ya ce abu kaza zai faru kuma ga shi ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani sa'in idan aljanin ya sato maganar, kafin ya faɗe ta sai wannan tauraro ya riga ya jefe shi sai aljanin ya mutu, ya ƙone ya zamanto cewa wannan magana bata samu sakkowa ba. Idan kun kalli waɗannan hotuna a hankali za ku ga an zana misalin yadda aljanu suke yin doro, wani ya hau bayan wani, wani ya hau bayan wani, domin su saurara su ji maganar mala'iku da kuma yadda tauraro yake harbin su. Akwai cikakken bayani a kansu da yardar Allah. Nau'in aljanu na 18 da za mu kawo muku bayani game da su shine nau'in aljani da ake cewa tabriƙul jinni. Tabriƙul jinni nau'in aljanu ne waɗanda suke mashaya jini. Galibinsu ko kuma dukkansu kafirai ne marasa imani. Suna shan jini suna zama kuma inda ake ta'ammuli da jini. Yawancinsu sukan je su zauna a mayanka, ma'ana inda ake yanka dabbobi. Sannan kuma sukan shiga jikin mace lokacin da take jinin al'ada. Waɗansu daga cikinsu sukan shiga jikin mutane idan an yi haɗari jini yana zuba. Idan waɗannan nau'in aljanu suka shafi ɗan adam zai dinga yawan ƙonewar jini daga jikinsa ko kuma yawan zubar da jini ta hanyar haɓo ko ta gabansa da dai sauransu.
Akan yi amfani da irin waɗannan aljanu ta hanyar bokanci idan ana so a sakarwa da namiji jini, haka kawai mutum ya dinga fitar da jini ta duburarsa ko ta gabansa. Haka ma mace ana iya yi mata domin a sa ta dinga yawan zubar da jini, musamman jinin al'ada. Mutum kuma zai dinga yawan yin mafarki ga shi a gurin da ake yanka dabbobi ko kuma ga shi a cikin jini face-face. Irin waɗannan nau'in aljanu su ma da akwai cikakken bayani da za mu kawo muku game da su insha Allahu ta'ala, da kuma irin mafarke-mafarke da sauran alamomi da mutum zai dinga gani idan yana tare da su. Nau'in aljani na 19 da za mu kawo muku bayani game da shi shi ne nau'in aljani da ake kira da jinnul waswas, ma'ana aljanu masu sa waswasi. Jinnul waswas suna daga cikin nau'in aljanu da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu mu nemi tsari game da sharrinsu. A cikin Suratun Nas da sauran gurare Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci nau'in shaiɗanu masu sa ɗan adam waswasi. Su ma da akwai cikakken bayani game da su insha Allahu ta'ala, idan mun zo yin bayani na musamman game da abin da ya shafi waswasi da nau'in shaiɗanu waɗanda suke sa ɗan adam waswasi. A cikin Alƙur'ani mai girma za mu ga aya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka nemi tsari ko kuma ka ce ina neman tsari a gurin Allah Maɗaukakin Sarki Ubangijin mutane, ya tsare ni daga sharrin mai sa waswasi wanda yake cikin mutane da kuma wanda yake cikin aljanu. Za mu kawo cikakkiyar surar da kuma ƙarin bayani a kanta in Allah ya yarda idan mun zo yin bayani na musamman game da su. Amma dai Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa da akwai nau'in aljanu waɗanda suke sa ɗan adam waswasi, sannan da akwai mutane su ma masu sa ɗan adam waswasi. To su waɗannan aljanu da akwai bayani na musamman a kansu. Nau'in aljanu na 20 da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu da ake kira da jinnul falsafi, ma'ana aljanu masu yin nazari game da rayuwar ɗan adam. Irin waɗannan aljanu, waɗansu ma suna ganin cewa waɗannan aljanu tamkar sun fi mutane basira da iya ƙere-ƙere da kuma nazari game da rayuwa baki ɗayanta. Irin waɗannan nau'in aljanu zama suke yi su yi karatu na musamman game da rayuwar ɗan adam da kuma nazari game da yadda za su cutar da shi. Irin waɗannan aljanu suna da wayon masifa idan sun shiga jikin ɗan adam, akan sha wahala da su kafin su rabu da mutum. Galibi kuma suna zaunawa ne su yi karatu na musamman game da ta yaya ya kamata su shiga jikin ɗan adam, idan sun shiga ina ya kamata su fara dosa, sannan waɗanne irin abubuwa ne za su yi wa ɗan adam wanda zai zamanto cewa lallai sun cutar da shi. Amma dai da akwai cikakken bayani game da su in Allah ya yarda. Sai dai idan kun kalli waɗannan hotuna za ku ga alamar an zana waɗansu aljanu waɗanda suke tamkar suna wani aiki da yake da alaƙa da kimiyya da kuma fasaha. Amma dai idan mun zo yin bayani na musamman game da jinnul falsafi za ku ji cikakken bayani game da su insha Allahu ta'ala. Nau'in aljani na 21 da za mu kawo muku bayani game da shi shi ne nau'in aljani da ake kira da jinnul ashiq. Jinnul ashiq nau'in aljanu ne waɗanda suke soyayya ce take haɗa su da mutane kuma su zauna tare da su. Irin waɗannan nau'in aljanu ana samun mata daga cikinsu kuma ana samun maza daga cikinsu. Sai dai mafi yawan soyayyar da take haɗa su da ɗan adam soyayya ce da take irin ta sha'awa. Irin waɗannan nau'in aljanu sukan shiga jikin mace idan tana yin wata shiga wadda take tana bayyana tsiraicinta, ko kuma wadda za a iya gani a yi sha'awa irin sha'awa ta jima'i, sai su bibiyi mace su zauna tare da ita. Irin wannan nau'in aljani idan ya shiga jikin mace, a koda yaushe yana ganin cewa kamar shi ne mijinta, kuma yana yin kishi da dukkan wanda zai ce yana son ta, musamman da sunan aure. Za ka ga mace tana da manema aure da dama amma kuma ba ta son auren ko kuma maganar auren ta dinga lalacewa. Domin dukkan yadda wannan shaiɗani zai yi ya sa mata waswasi ko ya raba maganar aurenta, to zai yi bakin ƙoƙarinsa don ya ga cewa ya yi haka. Sannan ana iya samun aljana mace ta ga wani namiji ta ji ta yi sha'awarsa, ta ce ta aure shi, kuma ba ta so ya yi aure, sai dai ta dinga zuwa masa a mafarki Ya dinga yawan mafarkin yana saduwa da wata mata. Haka ma idan namijin aljani ne ya shiga jikin mace, za ta dinga yawan mafarki wani mutum na saduwa da ita. Sawa'un da siffar mijinta ko da siffar mahaifinta ko da siffar wanda ta sani ko wanda bata sani ba. Suna ma iya zuwa da siffar dabbobi ko waɗansu halittu na daban. Akwai cikakken bayani da za mu kawo game da waɗannan nau'in aljanu da ake kira da jinnul ashiq. Da Hausa kuma akan ce namijin dare. Wato aljani da ke zuwa yana saduwa da ɗan adam domin biyan buƙatarsa. Nau'in aljanu na 22 da za mu kawo muku bayani game da su shi ne nau'in aljani da ake kira da jinnul zulam. Su jinnul zulam aljanu ne waɗanda suke suna zama a cikin duhu, ba sa son shiga cikin mutane, galibi ma ba su fiye yin alaƙa da mutane ba, kuma ba su da surutu, ba sa son yin magana. Amma dai akan samu hatsabibai da fitinannu daga cikinsu su shiga jikin ɗan adam. Kuma bokaye da sauran masihirta suna da hanyoyi da suke bi su kama irin waɗannan aljanu, sannan su tilasta musu shiga jikin ɗan adam. Da akwai alamomi da hanyoyi da dama da ake iya gane cewa lalurar aljani da mutum yake fama da ita lalura ce da take da alaƙa da jinnul zulam, ma'ana aljanu mazauna cikin duhu. Galibi za ka ga mutum baya son mu'amala da mutane kwata-kwata. Galibi mutum ya fi so ya koma gefe ya zauna shi kaɗai ba tare da yana wani abu ko yana magana da wani ba. Galibi mutum za ka ga ya fi so ya je ya zauna a cikin duhu, baya son haske. Ko da mace ce, wata sai ta wuni a ɗaki ba ta fito inda mutane suke ba. Ko da tana tsakar gida tana wasu aikace-aikace, da zarar an yi baƙi sai ta faɗa ɗaki ta zauna ko ta je ta kwanta. Akwai alamu da dama da ake iya gane cewa irin waɗannan nau'in aljanu sun shafi mutum ko kuma an yi wa mutum asiri da su. Za mu kawo muku cikakken bayani game da su da yardar Allah, ta yadda za a magance matsalolinsu da kuma yadda ake gane cewa su ne a jikin ɗan adam. Nau'in aljani na 23 da za mu kawo muku bayani game da shi su ne nau'in aljanu da ake kira da jinnun nari. Ma'ana aljanu waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su masu iya ta'ammuli da wuta. A Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani cewa dama uban aljanu an halicce shi ne da wuta, ko kuma nau'in aljanu ko kuma jinsin aljanu an halicce su ne da wuta. Saboda haka ba kowane irin aljani ne yake iya ta'ammuli ko ya sarrafa wuta ba. Amma dai da akwai aljanu waɗanda suke suna iya hura wuta da bakinsu ko kuma su yi ta'ammuli da wuta. Irin waɗannan nau'in aljanu su ake kira da jinnun nari, ma'ana aljanu waɗanda suke suna iya sarrafa wuta ko su hura wuta da bakinsu. Idan suka tashi yi wa ɗan adam mugunta, sukan iya kunna masa gobara a gidansa, ko kuma idan aka yi wa mutum asiri da irin waɗannan aljanu, sukan iya kunna masa gobara domin su lalata masa kayansa. Wani ma za ka ga idan wuta ta tashi, in aka kashe, bayan ɗan wani lokaci sai ta sake tashi. Suna iya kunna gobara a cikin daji da sauran gurare. Irin waɗannan nau'in aljanu suna daga cikin daɗaɗɗun aljanu a duniya, domin su ne asalin aljanu. Dukkan wani aljani ya samu reshe ne daga gare su, tunda dama asalin aljanu an halicce su ne da wuta. Wannan su ne wasu daga cikin nau'in aljanu da za mu fara yi muku bayani a kansu in Allah ya yarda. Za mu ɗauki kowane aljani mu yi bayani dalla-dalla a kansa da hujjoji da littattafai. Amma dai mun yi gabatarwa ne domin kada ku ga mun ɗauki dogon lokaci muna ta kawo bayani game da aljanu. Wannan wani ɓangare ne na bayanin yadda za ka koyi yadda za ka cire aljani daga jikin ɗan adam. Wannan bayani zai taimaka maka ƙwarai da gaske idan ka ga waɗansu alamu a jikin ɗan adam, ka gane cewa nau'in aljanin da yake jikinsa aljani ne nau'i kaza. Idan ka gane nau'in aljanin haka, zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen fitar da aljanin daga jikin mutum ba tare da ka sha wahala ba. Misali, idan ka gane cewa nau'in aljanin da yake jikin mutum jinnun nari ne, ma'ana aljanu masu ta'ammuli da wuta, to ka san cewa hatta da ruwa ma kaɗai za ka iya yin amfani domin ka fitar da wannan aljani daga jikin mutum. Ko kuma idan ka gano cewa aljanin da yake jikin mutum jinnu zulam ne, ma'ana aljani da yake zama a cikin duhu.
Ka san cewa ko ruƙiyya za ka yi, za ka fito da mutum cikin haske kuma ka umarce shi ya dinga zama a cikin haske, ya daina zama a cikin duhu. Hakan zai taimaka wajen a karya lagon wannan aljanu a kuma rabu tare da su cikin sauƙi insha Allahu ta'ala. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na musulunci da na gargajiya tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran larurori na yau da kullum. Lambar waya ta 08162600700.